أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Malam ya ce, waƙad masaltu laka, da haƙiƙa na bayyana maka, min zalika, daga wannan abu da ka nema, ma yantafi'una insha Allahu bi hibzihi, ma yantafi'una, abinda waɗannan yara za su yi amfani, bi hibzihi, da kiyaye shi, insha Allahu, in Allah maɗaukakin sarki ya so. Wa yashrufuna bi ilmihi, za kuma su ɗaukaka da sanin wannan littafi na risala. Wa yas'aduna bi i'tiqadihi, za kuma su azurta da ƙudire shi, ma'ana da ƙulle shi a zuciyarsu, wal amali bihi, da kuma aiki da shi. Saboda lokacin da Malam Abu Maharaza ya je wajen Malam mai risala, sun yi akan cewa lallai insha Allahu zai aika masa ita ya koma gida. To kuma kaga da su bayin Allah ne, bayan ya koma gida da ya gama, ya je ya yi ɗawafi da wannan littafi na risala, ya roƙi Allah cewar duk wanda ya karanta shi ya ɗaukaka, ya samu arzikin duniya da na lahira. Sai ya je ya tsaga cikin itace, sai ya sa littafin risala a ciki, sai ya je ya jefa a kogi. Ana nan, ana nan, itace yana bin ruwa, ya bi nan, ya bi nan, ya bi nan, har Allah ya kawo shi garin da Malam Abu Maharaza wanda ya nemi a yi masa, sai kawai littafi ya maƙale. Shi kuma bawan Allah ya je neman itacen gida, da ya ɗauko ya zo gida ya faskara, sai ya samu littafi a ciki. Wasu sun ce shi da kansa, wasu sun ce a'a, wani bawan Allah ne shi kuma ya je neman itace, to da ya ɗauko ya zo ya ga littafi, to ai tunda bai sani ba sai wajen malam. Shi kuma da aka ga kawo masa sai ya gane wannan saƙonsa ne. Shi sa suke cewa ba za ka karanta littafin risala daga farkonta zuwa ƙarshenta ba face sai ta jiƙe, saboda ita asaliya dama a ruwa aka yi aikenta. A waƙad ja'a an yi umaru bis salati. Hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo an yi umaru bis salati li sab'i sinina, a umarci yara ƙanana da yin sallah suna 'yan shekara 7. A abin da ake nufi da 'yan shekara 7 ba wai sai ya cika 7 ɗin ba, wasu suna cewa sai ya cika 7, a'a, da ya yi 6 ya shiga ta 7. Kullum sai ka tambaye shi, ka yi sallar azahar, ka yi sallar la'asar, kowace sallah. A wa yudrabu alaiha li ashirin, za kuma a daki yara akan sallah idan sun kai 'yan shekara 10. A nan ma aka ce ba sai sun cike ba, da sun shiga shekara ta 10, karantarwa na shekara 3, to ya isa mutum ya gane in zai koya zai koya, in kaga ya fara bari sai ka dake shi saboda kar ya zama tarikus salati. Sannan kuma malamai suka ce ba wai lallai duk da hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo, muru auladakum bis salati wa hum abna'u sab'in wadribu hum alaiha wa hum abna'u ashirin wa farriqu bainahum ba. To duk da akwai hadisi a kai ɗin, shi yasa ya ce wa qad jaa an yi umaru, yana nufin hadisi ya zo ba. To sai suka ce idan akwai wata hanya wacce kake ganin za ta amfanar ba sai ta dukan ba, to sai a bi ta. Misali, sai ka ce ba za ka biya masa kuɗin makaranta ba. Idan ka ce ba za ka biya masa ba, zai dage kowace sallah zai ke yi, to kaga ai abin da ake nema dama sallar ce. Saboda haka kawai shi kenan ba sai dukan ba. Duka shi ana yin sa inda aka ga ba wata hanya da za ta amfanar sai ita.
Wa yufarraqa bainahum fil mabaji'i, kuma sai a raba tsakaninsu a wajen kwanciya su yara. Amma abin da ake nufi da shi, kar yaro ya zama ba riga a jikinsa, wancan ma ba riga, wancan ma ba riga. A'a, ya zama da rigunansu a jikinsu, to ko da za a iya rufa musu mayafi ɗaya, kuma ba mace ba namiji, wannan ba wani matsala. Cewar a raba tsakaninsu, kar ya zama kowa ba riga, su zama shimfiɗa ɗaya mayafi ɗaya, shine hani. In dai kowa da suturarsa a jikinsa, babu matsala. Faka zalika, haka nan, yambagi an yu'allamu, ya kamata a koya musu ma faradallahu alal ibadi, abin da Allah ya wajabta a bisa bayinsa, min ƙaulin wa amalin, na daga faɗa da baki, la ilaha illallahu Muhammadun rasulullah, wa amalin, da kuma ayyukan gaɓoɓi, ƙabla bulugihim, kafin balagar su yara ɗin. Liyati alaihimul bulugu, dan balagar za ta zo musu. In dai an haifi mutum ya tashi yana raye, to ai lokacin balagar zai zo. Wa qad tamakkana zalika min qulubihim, ma'ana idan ka koya musu, ka sanar da su, to wannan ɗin ya tabbata a cikin zukatansu. Wasakanat ilaihi anfusuhum, rayukansu sun karkata zuwa ga wannan abu da ka koyar da su, ko sun samu nutsuwa zuwa ga wannan abu da aka koyar da su. Wa anisat bima ya'maluna bihi min zalika jawarihuhum, wa jawarihuhum, gaɓoɓinsu, anisat, ta saba, bima ya'maluna bihi, da abin da suke aiki da shi. Wa qad faradallahu subhanahu alal qalbi amalan min al itiqadati. Allahu subhanahu, Allah tsarkakakken sarki, qad farada, haƙiƙa ya wajabta, amalan min al itiqadati, aiki na ƙudiri, a alal qalbi, a bisa zuciya. Ita zuciya aikin ta ƙudire abu. Wa alal jawarihi zahirati amalan min da'ati, su kuma gaɓoɓi na zahiri aikinsu yin biyayya. Zuciya ƙudiri ne nata, gaɓoɓi su ne masu aiki. Wasa ufassilu laka, da sannu zan rarrabe maka, ma sharaɗtu laka zikirahu, abinda na sharɗanta maka ambatonsa, baban baban, babi bayan babi, liyaqaruba min fahmi muta'allimihi insha Allahu ta'ala, li domin min fahmi muta'allimihi, fahimtar mai neman sanin risala, ya ƙaruba, ya kusata, insha Allahu ta'ala, in Allah maɗaukakin sarki ya so. A nan da ya ce baban baban, yana nufin babi bayan babi. A littafin risala yana da babi 44, ba fasali fasali ba, babi babi yana da 44. Sannan mas'ala ta addini a cikin risala akwai mas'ala 4,000. Sannan mas'ala 4,000n nan an ciro ta daga hadisi 4,000. Littafin risala da mutum yake karantawa tana da mas'ala 4,000, kuma hadisan da aka yi aiki wajen tattara littafin risala hadisi 4,000. A wa iyahu nastakhiru, malam ya ce zuwa gare shi ne shi Ubangiji nastakhiru, nake neman zaɓi, ma'ana nake yin istihara, wa bihi nasta'inu, kuma ga Allah ne nake neman taimako. Wala haula, babu dabara daga barin, ma'ana juyawa ga barin saɓon Allah, wala quwwata, babu ƙarfi cikin bin Allah, illa billahi, sai tare da Allah, ma'ana bi aunillahi, taimakon Allah, al'aliyyi, maɗaukaki, al'azimi, mai girma. A nan kafin mu wuce, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk mutumin da yake cikin tagomashi, ma'ana wadata, baya so wadatar ta gushe, to ya lazimci karanta la haula wala quwwata illa billah. A sannan wani hadisi yana magana akan la haula wala quwwata illa billah, ya ce man asarahul aduwu, duk mutumin da abokin gaba ya ɗaure shi, walam yajid ma ya khalusuhu, bai samu abin da zai kuɓutar da kansa daga wajen wannan abokin gaban ba, Falyaqul la haula wala quwwata illa billah, sai ya ce la haula wala, ma'ana ya ta yin la haula wala quwwata illa billah. Haka nan wani bawan Allah, mushrikai suka ribace shi, suka ɗaure shi, suka sa masa sasari. Sai ya lazimci la haula wala quwwata illa billah, ita ce aikinsa ba dare ba rana. Ya ce ina zaune kawai sai na ga wannan sasari ya zube, kacar ta tsinke, kawai sai na kamo hanya, ina tafiya, ina tafiya, ina tafiya, na zo bakin gari sai na samu raƙuminsu kuma sai na hau don ya kawo ni gida. Kaga da sun ribace shi, sun ɗaure shi da sasari da cen da waye ne, amma da ya lizimci karanta la haula wala quwwata, can ɗin ya zube, sasarin ya zube, komai kawai ya fito da ƙafarsa yana tafiya, ya zo bayan garinsu sai ya samu raƙuminsu. A to ai ganima ne, kawai sai ya hau, shikenan sai garinsa. Saboda haka duk mutumin da yake cikin wata ni'ima kuma baya so ni'imar ta gushe, to ya lazimci karanta la haula wala quwwata illa billah. Kuma akwai wani hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa akasiru min qawli la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, fa innahu tadfa'u 99 da'an adnaha alhammu. Ku yawaita karanta la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tana ture, tana tunkuɗe ƙofofi 99. Mafi ƙanƙanta daga cikin wannan ƙofofi, a cuta da take tunkuɗe wa mutum. To 99 mafi ƙanƙanta a ciki alhammu. Wasu sukan fassara alhammu da damuwa, abin da zai dame ka. Na'am, la basa bihi, shi ma ya ƙunsa, amma abin da malam yake nufi da alhammu wata cuta ce daga nau'in jinnu. To ita ce mafi ƙanƙanta wacce za a tunkuɗe maka daga cikin 99. Kaga kuwa ashe ko da ma damuwa irin tamu da aka sani ɗin ne aka ɗauke wa mutum ta zama ita ce ƙarama daga cikin 99, ai ya samu magani. Akasiru min qawli la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim fa innaha tadfa'u 99 da'an adnaha alhammu. Babu ma tandiqu bihil alsinatu wa ta'taqiduhul af'idatu min wajibi umuri diyanati. Malam ya ce wannan babi ne na abin da harusa take firici da shi, zukata kuma take ƙudure shi daga wajibabbun al'amuran addini. Min zalikal imanu bil qalbi wan nutqu bil lisani. Yace al imanu bil qalbi, imani da zuciya, wan nutqu bil lisani, firici da harshe, min zalika, yana daga cikin wannan. Kaga imani da Allah, da mala'ikun Allah, da manzanni, da makamantansu. Annuduku bil lisani ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Shine mene al-imanu bil qalbi wan nutqu bil lisani? Yace anna Allaha ilahun wahidun, lalle Allah abin bauta ne makaɗaici, la ilaha gairuhu, waninsa bai zamo ba sai shi, babu sarki abin bauta face sai shi, wala shabiha lahu, kuma ba shi da kini. Shabiha tamka da tamka. In aka samu taron gwamnoni, to ai kowa ko da jihar ka karama ne, matsayin ku ɗaya da mai babbar jiha, kowa gwamna ne. Haka in shugabannin ƙasa suka taru, haka in sanatoci suka taru, to shabiha kenan. Shi Allah shi kaɗai ne, ba shi da makamancin irin wannan. Wala nazira dahu, wala nazira lahu, ba shi da kini, tamka da tamka, shabiha abokin kamantawa, nazira kini. Wala walada lahu, Allah ba shi da ɗa, wala walida lahu, Allah ba shi da mahaifi. Shine qul huwallahu ahadu, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad.
Wala sahibata lahu, Allah ba shi da abokiyar zama, mata kenan. Mai mata shi yake samun ɗa, shi yake zama uba ko? To shi Allah ba shi da matar balle ya samu ɗan. Wala sharika lahu, ba shi da abokin tarayya. Laisa li awwaliyatihi ibtida'un, farko bai zama a farkonsa ba. In ka ce huwal awwalu wal akhiru wal zahiru wal baɗinu, huwal awwalu na ai ba shine na farko ba, Allah ba shi da farko dai. Yawwa. Wala li akhiriyatihi inqida'un, ƙarewa la bai zamo li akhiriyatihi a ƙarshen sa ba, shine dai huwal awwalu wal akhiru wal zahiru wal baɗinu. Ya fi komai bayyana, bayyanarsa ta sa ba a ganinsa, kuma ya fi komai ɓuya, ɓuyansa ya sa kuma ba a ganinsa. La yablugu kunha sifatihi alwasifuna, alwasifuna masu siffanta Ubangiji, la yablugu kunha sifatihi ba sa kaiwa haƙiƙanin siffarsa. Wala yuhitu bi amrihi almutafakkiruna, almutafakkiruna masu tunani, la yuhitu ba sa kewayo bi amrihi da al'amarin Ubangiji. Ya tabiru almutafakkiruna bi ayatihi, almutafakkiruna masu tunani, ya tabiru suna lura ne bi ayatihi da ayoyin Allah. Wala ya tafakkaruna fi ma'iyyati zatihi, ba sa tunani cikin haƙiƙanin zatin Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa tafakkaru fi ayyi makhluqatihi wala tatafakkaru fi zatihi. Ku yi tunani cikin kowane irin halittar Allah, amma kar ku yi tunani cikin zatin Allah. In kuka ce za ku yi tunani cikin zatin Allah, to za ku halaka. Wala yuhituna bi shay'in min ilmihi, ba sa kewayo da komai daga iliminsa illa bima sha'a, face sai abin da ya so. Abin da ya so ka gane shi ne kawai za ka gane. Wasi'a kursiyuhu samawati wal arda, kursiyuhu kursiyin Allah, wasi'a samawati ya yalwaci sammai, wal arda da ƙasai. Duk girman samman nan, duk girman ƙasan, babu inda za a ajiye kursiyin Ubangiji. Wala ya'uduhu hibzuhuma, hibzuhuma kiyaye su, wala ya'uduhu bai yi wa Allah nauyi ba, wa huwal aliyu, Allah shine maɗaukaki, al'azimu mai girma, al'alimu masani, alkhabiru tataccen masani, sanin abu ciki da bai shine alkhabiru, almudabbiru mai jujjuya halittarsa yanda ya so, alƙadiru mai iko akan komai, as-sami'u mai ji ba da kunne ba, albasiru mai gani ba da ido ba, al'aliyu maɗaukaki, alkabiru mai girma. Wa annahu fawqa arshihil majidi bi zatihi, wa annahu shi Ubangiji fawqa arshihil majidi ya bisbisci al'arshinsa mai girma da zatinsa. Ma'ana in ka lura da fawqa arshihil majidi ba wai akan al'arshin yake ba fa, ya ce yana sama da al'arshinsa mai girma. Wa huwa fi kulli makanin bi ilmihi, wa huwa shi Ubangiji bi ilmihi tare da iliminsa, fi kulli makanin yana kowane guri. Kalakal insana, Allah ya halicci mutum, wa ya'lamu ya san ma tuwaswisu bihi nafsuhu, abin da ransa take sassaƙa masa. Sai mu kwana nan mu tashi wa huwa aqrabu ilayhi min hablil warid. Alhamdulillah.
Na'am malam, akwai tambaya.
Na'am.
Wani bawan Allah daga Kotono ya turo tambaya.
Na'am.
Benin Republic.
Na'am.
Yana tambaya ne a kan wankan janaba.
Na'am.
Ya ce shi ne yake wankan janaba.
Na'am.
Sai alwalarsa ta ƙare.
Na'am.
Alhali bai idar da wankan ba.
Na'am.
Yaya matsayin alwalar tasa ko wankan nasa yake?
Na'am.
Sannan tambaya ta biyu kuma ya ce yana neman kaifiyya yanda ake yin shi ainihin kansa wankan janaba a tartibance.
Na'am. Na'am.
Na'am.
Alhamdulillah, mutumin da yake cikin wanka na janaba sai alwalarsa ta karye, zai ci gaba da wankan har zuwa ƙarshe, kuma zai maimaita alwalar bayan wanka, amma tare da niyya. Ba wai sai ya fito daga magewayar zai zo ya yi sabuwar alwala ba, a'a, a lokacin da alwalar ta karye yana tsakiyar wanka, to ya ci gaba ya ƙarar da wankan a gurin, kuma sai ya ƙulla sabuwar alwala tare da niyya. In ya so daga fitowa ma sai ya wuce masallaci. Sigar wanka na dukkanin ibada wanka iri ɗaya ne, in dai wanka na ibada ne iri ɗaya ne, niyya ce take bambanta shi. To tunda ya yi tambaya ne akan wankan janaba, sai mu yi sigar wankan janaba. Na farko dai, idan mutum janaba ta same shi, ya shiga magewaya tare da ruwan da zai yi wanka, idan abin buɗaɗɗe ne, zai karkata ya wanke hannun dama sau uku, ya wanke hannun dama sau uku, sannan ya wanke daga cibiyarsa zuwa gwiwowinsa saboda wannan dattin a gurin yake. Idan ya zamto rufaffen abu ne, to farko ma zai wanke daga cibiyarsa ne zuwa gwiwowinsa, amma kafin ya wanke wannan tsakanin zai yi niyyar wankan janaba. Sannan muka ce idan rufaffe ne ya wanke daga cibiyarsa zuwa gwiwowinsa, sai ya wanke hannun dama sau uku, hannun hagu sau uku zuwa wuyan hannu, ya yi kurkurar baki, ya shaƙa ruwa ya face, ya yi shafar kayi da shafar kunne. In ya so ya wanke ƙafafunsa, in ya so ya bar su zuwa ƙarshen wanka. Abin da zai biyo baya shine sai ya sa hannunsa a cikin ruwa ba tare da ya ɗebo ruwa ba, ana neman lema, sai ya murza kansa, ya murza kansa, ya murza kansa. Idan ya murza kansa, sannan sai ya kamfato ruwa, sai ya zuba ya wanke kan sau uku. Sai tsagin jikinsa na dama zuwa gwiwa sau uku, sai tsagin jikinsa na hagu zuwa gwiwa sau uku, sai zuwa kunkumi. Daga nan ya tashi daga kunkumin nan zuwa ma'alwala, nan ma idan ya tashi daga kunkumi zuwa ma'alwala, to sannan sai ya wanke ƙafarsa ta alwala, nan ma sai ya wanke ƙafarsa ta alwala. Amma ana lura da ƙarƙashin haɓa, kamar su zozanyar hanci, guri ne mai rumfa, dole sai ka taɓa, kamar su kwarmin ido, ƙarƙashin hammata, ƙarƙashin gwiwa, zurfin cibiya, ƙarƙashin tafi. Waɗannan ana lura da su ko'ina a tabbatar ya taɓa ruwa kuma an cuɗa shi, saboda niyya farilla ce, sannan game jiki da ruwa farilla ne, sannan cuccuɗawa farilla ne. Idan muka koma wannan sa hannu da ya yi a ruwa, wanda muka ce kar ya ɗebo ruwa ya zo ya haɗa da wannan hannun nasa a samu lema ya murza kansa, lokacin da yake yunƙurin yin inzali, ƙofofin gashinsa, ƙofofin kansa, gashinsa na jikinsa gaba ɗaya sun buɗe. Wannan murzawar da zai yi baya cikin wanke kansa sau uku. Bayan ya murza ɗin nan, meye fa'idarsa? Kulle ƙofofin gashin da suka buɗe. Sannan sai ya ɗebo ruwa ya zuba sau uku. Kuma idan ka lura, ai wannan yunƙurin lokacin da zai yi inzalin kuma shine ma asalin musabbabin yin wanka a matsayin wajibi. To idan ka duba mutumin da ya zaga bayan gida domin tsuguno, tsugunan da zai yi ya fi yawa, ya fi zama datti da ƙazanta da wari, amma ba a ce ya yi wanka ba. Me yasa?
Kawai sai aka ce ya wanke iya gurin, saboda a lokacin da zai yi ba jikinsa gaba ɗaya ya amsa ba. Amma a yanzu a yayin yin inzali jikinsa ne gaba ɗaya ya amsa. To shi sa aka ce sai ya yi wankan jikin gabaki ɗaya. Insha Allahu wannan shine tsarin da in aka yi shi an samu kuɓuta. Amma malamai sun ce shi dai in ka yi niyya, ka game jikinka da ruwa, ka cuccuɗa ko ina, wanka ya yi. Amma ala tartibi wannan shine wanka wanda aka sani, wanda kuma in Allah ya yarda mutum ya yi ya kuɓuta bi iznillahi. Masha Allah, masha Allah. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa maulana wa habibina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.